الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taymiyya a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Asabar, wacce ta yi daidai da ranar 23 ga watan Almuharram, hijira 1442, wanda ya daidai da ranar 12 ga watan tara 2020 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu cikin Suratul Baqara, wanda shine darasinmu na 166. Sannan muna cikin aya ta 232, faɗin Allah ta'ala: wa idza talaqtumun nisaa fa balagna ajalahunna fala ta'diluhunna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف. ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر. ذلكم أزكى لكم وأطهر. والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Allah ta'ala ya ce: wa idza talaqtumun nisaa, kuma idan kuka saki mata saki wanda yake akwai kome, ba ku yi kome da su ba, fa balagna ajalahunna, suka kai ajalin iddarsu, iddansu ya kare ba tare da kun yi kome da su ba, to fala ta'diluhunna an yankihna azwajahunna, kar ku hana su su aure mazajensu. Idan damirin yana komawa zuwa ga waliyan, wato waliyan matar, to sai kasance ana nufin kar su hana su su koma ga mazajensu da suka sake su idan sun yi nufin kome da su ta hanyar sabon ɗaurin aure. Tunda idan mutum ya saki matarsa saki na ɗaya ko na biyu, ko da iddanta ya ƙare, yana iya kome da ita tunda akwai sauran igiyan aure tsakaninsu, amma sai an sake sabon ɗaurin aure wanda ake kira bai nuna sugura. To sai aka ja kunnen waliyan ita matar kar su hana wato wa'annan 'ya'ya nasu su koma wajen mazajensu idan sun yi nufin kome. Idan kuma damirin yana komawa ne wajen mazajensu da suka sake su, to ana jan kunnen mazajen kar su hana matan nasu su auri mazajensu wanda suka zo neman su aure. Wanda bayani akan wannan ya riga ya gabata a satin da ya gabata, wanda a ciki mun fahimci wajabcin, wato ko in ce mun fahimci haramcin ɗaurawa mace aure kafin ta ƙare idda, tunda an ce fabalagna ajaluhunna. Idan wani miji ne zai aure ta ba mijinta da ya sake ta ba, ya zama dole sai ta ƙare idda sannan ya aure ta. Irin abin da mata suke yi, matar da take shayarwa ko take shan ƙwayoyi na likitoci su hana ta ɗaukar ciki, su hana ta yin jinin al'ada, kuma ya zama mata ce wadda take yin lissafi na idda da jini, to tana shan wasu ƙwayoyi ko kuma wato ainihin tana shayarwa, wanda wannan zai hana wa jini ya zo. To wata sai kaga ta yi lissafin wata 3 ta je ta yi aure. To wannan aure asali bai inganta ba, domin iddar ta jini uku ne, ita kuma bata yi jini uku ba ta je ta yi aure. Kaga wannan auren bai inganta ba, domin iddan ta bai kare ba. Shi kuma Allah ya ce fa balagna ajalahunna, dole sai idan ajalin iddar su ya cika sannan yake halatta su yi aure.
Sannan aka ja kunne aka ce fala ta'diluhunna an yankihna azwajahunna. Anan muka ce muna fahimtar wajabcin waliyi ko sharaɗin sanya waliyi a cikin aure. Mace baya halatta ta aurar da kanta, dole sai da waliyi wanda zai aurar da ita. To Allah ta'ala ya ce ku waliyanta idan ta yi nufin komai da mijinta, ko kuma ku mazajenta, tunda malamai suka ce duka ayar za ta iya kunsan duka biyun, za ta iya kunsar duka biyun, ya zamo ana jan kunnen waliyanta kar su hana ta aure da tsohon mijinta, haka kuma ana jan kunnen mijin shi ma kar ya hana ta ta yi aure da wani miji. To duka wannan abin da aka faɗa akwai sharaɗi, iza taradau bainahum bil ma'ruf, wanda shine gabar da za mu tashi. Fala ta'jiluhunna an yankihna azwajahunna, kada ku hana su su aure mazajensu, iza taradau bainahum bil ma'ruf, idan sun yi yarjejeniya tsakaninsu bil ma'ruf, bisa ga abin da ya dace da shari'a. Faɗin Allah ta'ala da ya ce iza taradau bainahum bil ma'ruf, ana nufin mazajen, wato matayen da mazajen. Iza taradau, idan matan da mazajen sun yi yarjejeniya, taradau siga ce ta mufa'ala, idan sun yarda ta ɓangarorin guda biyu, ay hasalar rida min at-tarafaini, idan an samu yarda ta ɓangarorin duka biyu, ya zama shi mijin ya yarda, ita ma matan ta yarda, sun yarda da juna. Kalmar bainahum ay bainal azwaji waz zawjat, ana nufin tsakanin matan da mazajen, idan an samu yarjejeniya a tsakaninsu. Sannan aka ce bil ma'ruf, wannan ba'un din lil musahaba ce, ba'un ce lil musahaba, ma'anansa an yakuna rida bainahum musahaban bil ma'ruf, musahaban lil ma'ruf, ya kasance yarjejeniya a tsakaninsu to ya zama tana tare da abin da ya dace da shari'a. Idan sun yarjejeniya, ya yarda, ta yarda, bisa ga abin da ya dace da shari'a, ba yarjejeniya bisa ga wani abu na munkari ba, wani abu da ya saba wa shari'a ko ya saba wa urfi. Dole ya zama yarjejeniyar a tsakaninsu bil ma'arufi, ya zama bisa ga abin da ya dace da shari'a. To idan suka yarda, ya yarda, ta yarda, to kar ku hana su su yi aure a tsakaninsu. A nan za mu fahimci wato ana lura da yardar ma'aurata kafin a ɗaura musu aure. Ana lura da yardar ma'aurata, sawa'un mijin ko matar. Dole sai miji ya yarda yana son auren, sannan ita ma sai dole ya kasance tana son auren, sannan a ɗaura musu aure. Saboda faɗin Allah ta'ala iza taradau bainahum bil ma'ruf, idan sun yarjejeniya tsakaninsu, sun yarda da juna bisa ga abin da ya dace da shari'a. Dan haka malamai suka ce ar-rida shartun li sihhatin nikah, ar-rida shartun li sihhatin nikah, wato yarjejeniya tsakanin miji da mata, yarda da juna, ya zama ta yarda da auren, shi ma ya yarda da auren, wannan sharaɗi ne na ingancin aure, sharaɗi ne na ingancin aure, sawa'un matar budurwa ce ko bazawara ce, budurwa ce ko bazawara ce, ana buƙatar yardarta kafin a ɗaura mata aure. Kuma sawa'un wanda zai ɗaura mata auren waliyinta ne, waliyin nata da zai ɗaura mata aure babanta ne ko wani ne wanda ba babanta ba, duka dai ana buƙatar yardanta. Wannan bisa ga magana mafi inganci ta malamai. Wannan kuma ana magana akan cewa idan budurwar da za a ɗaura wa aure ko bazawara baliga ce, to nan ne ake maganar malamai, magana mafi inganci ta malamai sun tafi akan cewa dole sai da yardanta, ko bazawara ce ko budurwa sai ta yarda. Amma sun tattauna sun samu saɓani idan wato ainihin yarinya ce karama, ko a wajen babba ɗin ma akwai saɓani, amma magana mafi inganci sai da yardanta. In dai babba ce baliga, bazawara ce ko budurwa, to dole sai da yardanta, sai ta yarda. To inda aka samu tattaunawa da juna, kowa yana da hujja mai ƙarfi a nan, shine wajen idan yarinya ce karama. Jamhurin malamai sun tafi zuwa ga cewa idan yarinya ce karama wacce bata balaga ba, ya halatta mahaifinta ya aurar da ita ko kakanta, ko mahaifinta ko kakanta, to ya halatta ya aurar da ita, amma da sharaɗi ya zama zai aurar da ita ne a bisa maslahar ta kanta, ba maslaharsa ba shi. Idan ya aurar da ita don wata maslaha tashi, ana bin sa bashi ko don ya gyara siyasarsa ko don ya gyara kazansa, ya aura masa ita, aka gano hakan, to ya zama wajibi a yi fasahin auren, Inda ba ita ta ce ta yarda ba, to a sai a yi fasashin auren, wato sai a lalata auren, alkali ya lalata auren, matuƙar an gano ba dan maslahar ta ba ne ya aurar da ita, auren bai tabbata ba. Sannan sharaɗi na biyu, ya zama wanda za ta aura kufi'inta ne, ya dace da ita, kuma ya zama yana da lafiyayyen gaɓu, ba wai zai aura mata gurgu ba ne ko makaho ko kaza ko kaza, zai aura mata mutum da yake da gaɓoɓi lafiyayyu. To suka ce idan mahaifinta ne ko kakanta, ya halatta ya aure da ita ko ba da izininta ba, idan yarinya ce karama, ko da ba da izininta ba. Amma wani wanda ba mahaifinta ba ko kakanta ba da wannan izinin, ko da ko yarinya ce. Sai dai idan yarinya ce karama aka aurar da ita, to yanzu ba za a kai ta gidan mijinta tare ba har sai lokacin da ta isa lokacin da za a iya kusantar ta. Ana iya ɗaura auren, amma kuma ba zai tare da ita ba sai ta kai mace da za a iya saduwa da ita, ko da bata balaga ba, ta hanyar girman jikinta da sauransu. Kuma ko da ya ce shi ya yarda a kai ta gidan shi, amma ya yarda ba zai kusance ta ba sai lokacin da ta girma, malamai suka ce ba a yarda da wannan ba, dan ta iwa sha'awa ta ja shi ya kusance ta ba tare da ta isa kusanta ba, sannan kuma sai wannan ya zamo wata matsala a tattare da ita. Haka ko da shi ya ce ya yarda ba zai kusance ta ba sai ta girma, to ba za a kai ta gidan shi ba, dole sai an bari ta girma ta kai lokacin da za a iya kusantar ta. To hujjar su a nan suka ce ya halatta a aurar da yarinya karama saboda Allah ya ambaci iddar su, wallahi lam yahidna, haka waɗanda ba su fara haila ba in an sake su, fa iddatuhunna salasatu ashhur, iddan su mai wata 3. Ashe inda bai halatta aurar da yarinya karama ba wadda bata fara haila ba, to ba za a yi ambaci iddarta ba, tunda har Allah ya ambata mata idda cewa iddarta wata 3, kenan ya halatta aurar da ita. Wannan shine hujjar su. Sannan suka ce ga manzon Allah sallallahu alaihi ya aure na Aisha tana yar shekara 6, ya kuma tare da ita lokacin da ta kai yar shekara 9. To akwai dalilai irin waɗannan da suke kafa hujja da su, da haka suka ce ya halatta a aurar da yarinya karama wato ainihin kafin ta balaga. Amma suka ce idan ta girma, nan ma sai suka rabu gida biyu. Idan ta girma ta yi hankali, shin tana da zaɓi ko ba ta da zaɓi? Wasu malamai suka ce idan ta girma ta yi hankali tana da zaɓi, in ta ce ba ta son shi shikenan, mazhabar Abu Hanifa. Wasu kuma suka ce ba ta da zaɓi, kamar Malikiya da sauransu, inda har uban ya aurar da ita ga wanda ya dace, to ko da ta girma yanzu ba ta da zaɓin ta ce ta fasa. Wasu kuma suka ce tana da zaɓi. Wannan ga wanda suke ganin ya halatta aurar da yarinya karama kenan, a ko da ba da izininta ba. To akwai malaman da suke ganin kuma baya halatta ko da yarinya ce karama a aurar da ita, dole sai an jira ta yi hankali a nemi izininta. Hankalinta kuma shine ta kai shekara 9. Kenan masu wannan ra'ayin suna ganin baya halatta a aurar da mace kafin ta kai shekara 9, dole sai ta kai shekara 9. In ta kai shekara 9 ta kai matsayin mace, saboda hadisin na Aisha da take cewa iza balagatil jariya 9 sinin fa hiya imra'a. Baihaqi ya kawo shi a cikin sunan ɗinsa, juz'i na farko, shafi na 320. Aisha tana cewa idan mace ta kai shekara 9 to ta zama mace. Ibn Qudama a cikin Al-Mughni yake cewa ai fa hiya fi hukmil mar'a, hukuncin ta hukuncin mace babba. Kenan in ta kai shekara 9 to a lokacin ne ta kai mace, to sai a nemi izininta. Wanda shine zaɓin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da wato wani ɓangare na mazhabar Shafi'iyya da Ahmad bin Hanbal, kuma shine abin da Sheikh Usaimin alaihi rahmatullahi ya tabbatar a cikin littafinsa Sharhul Mumti', juz'i na 12, shafi na 57 zuwa shafi na 59, ya tattauna wannan matsalar. Da haka su wa'annan suna ganin bai halatta aurar da yarinya sai ta dole sai ta kai shekara 9. Har Ibn Shubruma wanda kafin su shi ya tafi akan wannan, yana cewa domin an sanya sharaɗin yardarta a cikin auren, to in ba ta kai shekara 9 ba yardanta ba abin lura ba ne, to yanzu ba ta da hankali. Yanzu kenan ko ta ce ta yarda ko ta ce ba ta yarda ba, za a lura da wannan ba tun da yarinya ce. Kenan dole sai ta kai matsayin da za ta mallaki hankalin da in an tambaye ta ta ce ta yarda, kuma za a iya lura da yardarta ko rashin yardarta. Wannan kuma sai idan ta kai shekara 9. Yake cewa to amma idan wato ainihin kafin ta kai shekara 9, idan muka ce sai an nemi yardanta, kenan dole sai ta kai halin hankalin da za a iya neman yardan nata, shine wato shekara 9. Idan muka ce kuma ba sai da neman yardanta ba, to akwai hadisin da yake cewa a tambayi mace mai hankali yardanta.
Yace wannan a tambayar da yarinya karama min babu aula akan tambayar mai hankali. Ita mai hankali ko da ba a tambayar ta ba, in tana iya ta kiya, amma mara hankali ita akwai buƙatar a tambaye ta dan a ji mai ra'ayinta. Da haka su suna da fahimtar cewa baya halatta aurar da yarinya ko da karama ce, akalla sai ta kai wato ainihin shekara 9. To suka ce kenan ko da ko mahaifinta ne, da haka mahaifinta baya da izinin ya tilasta ta ta aure wanda yake so ba tare da yardarta ba. Dalili ko suka ce saboda gamammiyar faɗar manzon Allah da ya ce la tunkahul ayyimu hatta tusta'mar wala tunkahul bikru hatta tusta'zan. Allah yake cewa la tunkahul ayyimu, wadda take al ayyimu wato bazawara, ba a aurar da ita hatta tusta'mar, sai an nemi umarninta, sai da umarninta. Ce wala tunkahul bikru, sannan ita kuma yarinya budurwa ba a aurar da ita wadda bata taba aure ba kenan hatta tusta'zan, har sai an nemi izininta. Sahabbai suka ce kaifa iznuha ya rasulullah, yaya izininta ya manzo Allah? Yace iza wato an taskuta. Manzo ce izininta shine an taskuta, shine ta yi shiru. Idan ta yi shiru to wannan alama ce ta yarda kenan. Hadisin Bukhari da Muslim daga Abi Huraira. Kuma Imam Muslim ya fitar da wani hadisi da yake cewa albikru yasta'dhinuha abuha, budurwa dole babanta ya nemi izininta. Yasta'zinuha abuha, babanta ya nemi izininta kafin ya aurar da ita. To kaga wannan sarihi ne wajen nuna baya halatta ga wani ya aurar da yarsa bisa tilas, dole sai da yardanta. Kuma ba a la'akari da yardanta sai ta kai wata 9, sai ta kai shekara 9. Sannan kuma suna cewa hatta ma'anar ma abin da ya shafi rayuwa, hatta ma'anar tana bayyana haka. Domin suka ce idan yarinya ce karama tana da dukiya, baya halatta ga shi babanta ya sayar da, wato ya saya mata wani abu da dukiyarta, ko ya sayar da wani abu na dukiyarta sai da yardanta. Inda dukiya ce gare ta, inda a ce tana mallakar dukiya, babanta ba zai sayar da wani abu ba ko ya sayi wani abu da dukiyarta sai da izinin, sai da yardanta. To ta yaya in har an sa wannan sharaɗin a cikin dukiya, to amin babu aula a sanya shi a cikin abin da ya shafi rayuwanta na aure. Min babu aula a sanya wannan yardanta ya zama sharaɗi ne na ingancin aurenta. Da haka suka ce shari'a ta zo daga Ubangiji wanda yake hakimun khabir, mai hikima, mai bayar da labari. Da haka magana mafi inganci a wajensu suka ce baya halatta ga wani mutum ya tilasta yarinya ko da karama ce, ya tilasta ta ya aurar da ita ga wanda yake so, ya aurar da ita ga wanda yake so, matukar ba ta son shi, matukar ba ta yarda ba, dole sai ta yarda. Kuma ba a la'akari da yardanta sai ta kai shekara 9. Suka ce idan wani ya yi hujja da auren da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wa Nana Aisha, wani zai iya ce maka to ai manzon Allah ya aure Nana Aisha tun tana yar shekara 6, ya kuma tare da ita, ya tare da ita tun tana yar shekara 9. Idan wani ya ce to me zaka ce akan wannan, ga manzon Allah yayi kuma an ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswa, ko abin koyi ne, wato manzon Allah abin koyi ne a gare ku. To malamai suka ce amsa akan wannan shi da a ce wannan irin wannan surar abu ne da bai maimaitu ba daga kan manzon Allah. Suka ce abin da yasa kuma hakan aka ya zamo, wato aka ba wa manzon Allah wannan damar, suka ce saboda muna da masaniya sani na yaƙini wanda babu shakka akan cewa Nana Aisha idan ta girma ba za ta ce ba ta son manzon Allah ba, kowa ya san da wannan, kuma za ta nemi a musanya mata wani wanda ba manzon Allah ba. Wannan 100% kowa ya yi yaƙini, ko da an aurar da ita tana karama ga manzon Allah, ba cikin an nemi izininta ba, ba cikin an nemi izininta ba, an tabbata ko da ta girma ba za ta ce ba ta son manzon Allah. Wani abu ne da kowa ya yarda da shi. Shi yasa a lokacin da aka saukar da aya, a lokacin da aka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambayi matansa ya ba su zaɓi tsakanin wato gidan lahira da kuma abin da ya shafi rayuwar duniya, lokacin da suka matsanta masa suna son a ƙara musu cefane, suna son a yi musu kaza, aka ce ya ba su zaɓi. Da manzon Allah ya zo sai ya fara da Nana Aisha, cikin matansa Nana Aisha ya fara da ita. Ya ce mata la alaiki, la alaiki Allah tajili hatta tasta'miri abawaiki. Ya ce ga abin da Allah ya ce, in ba ku zaɓi, in duniya kuke so a ba ku ita, in ba ku wani abu na jin daɗin duniya in sake ku saki mai kyau, idan kuma lahira Allah da manzansa kuke so da gidan lahira, to Allah ya yi ma masu wannan tanadin aljanna, Allah ya musu tanadin lada wadda take mai yawa.
Yace amma kake gaugawa, ki je ki nemi shawaran iyayenki. Mai Aisha ta ce, a fi haza astamiru abawai, akan wannan zan je in nemi shawaran iyayena? Innani uridu Allah wa rasulahu wa daral akhirah. Tace ni na zaɓi Allah da manzansa da gidan lahira, ba sai na je na nemi izinin iyayena ba. To kaga wannan ma yana nuna, yana tabbatar da cewa wato an gamsu cewa 100% ko da a aurar da Nana Aisha tana karama ga manzan Allah, dan ta girma ba za ta ce ba ta son shi ba. Shi yasa aka yi haka. Amma wata wadda ba shi ba, wani wanda ba manzan Allah ba, to dole ana buƙatar izinin yariyar. Suka ce to akan wannan ashe baya da ma hujja ayi hujja da wannan abin da manzan Nana, abin da sayyidina Abubakar yayi na aurar da Nana Aisha ga manzan Allah, wani ya hujja da shi akan halaccin aurar da yarinya karama ba tare da yardanta ba. Suka ce baya zama hujja akan wannan, baya zama hujja. Sai dai suka ce idan wanda ta jajabo ta ce tana so ba yardadde ba ne a addininsa da ɗabi'unsa, an duba addininsa, an duba ɗabi'unsa, ba ya da ɗabi'un kirki ko ba mutumin kirki ba ne mai riko da addini, to wannan ya halatta ga shi baban nata ko waliyinta ya hana wannan auren, ko da ko za ta zauna tsawon rayuwanta ba tare da aure ba, ba ya da laifin komai, domin wannan abu ne da aka ba shi umarni. Kuma suna cewa ma ya tarattabu alal ma'muri fa ghairu, wato fa ghairu mahzur, duk abin da zai rattabu akan abin da aka ba da umarni, to wannan baya zama matsala. Da haka ya halatta ya hana ta. Da a ce za ta yarda da auren wani mutum wanda bai dace ba, ko kuma ta yarda da aurensa ta wata fuska da bata dace da shari'a ba, ta ce ta yarda ta aure shi, musamman ya zama ko ba musulmi ba ne ko ba mutumin kirki ba ne, ko kuma za a yi auren ta wata fuskan da bai dace da shari'a ba, to waliyinta yana da izinin ya hana, ba zai barta ta yi wannan auren ba. Me dalili? Saboda Allah ta'ala ya ce bil ma'ruf, idza taradu bainahum bil ma'ruf, dole sai in auren ya kasance bil ma'ruf. Wannan at-taradi din, yardar da suka yi tsakani, ta yarda ya yarda, da sharadi sai ya zama bil ma'ruf. Daka idan waliyin ya duba ya ga ba bil ma'ruf ba ne, akwai wani abu da ya saba wa shari'a, ko mijin bai dace ba, ko yana da wasu ɗabi'u da halaye marasa kyau a addininsa ko ɗabi'unsa, to yana da izinin ya hana, yana da izinin ya, ko da abin da yake yi bai kai kafirci ba, to waliyinta yana iya hanawa. Amma in ba haka ba, to dole ya barta ta auri wance take so idan da hankalinta. In kuma yarinya karama ce, sai ta bari sai lokacin da ta zo, lokacin da take da hankali, shekara 9, to sai a nemi izininta a wannan halin. Izininta abin lura ne, ta ce ta yarda sai a auren mata da shi, in ta ce bata yarda ba kuma sai a aura mata wanda take so in ya dace. Shi yasa Allah ta'ala ya ce idza taradaw bainahum bil ma'ruf, idan sun yarjejeniya tsakaninsu, ta yarda ya yarda, bil ma'ruf, bisa ga abin da ya dace da shari'a. Allah ya ce zalika yu'azu bihi man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir, wannan shine abin da ake muku wa'azi da shi ga wanda ya kasance daga cikin ku yayi imani da Allah da kuma ranar lahira. Wannan abin da ake ishara zuwa gare shi da aka ce zalika, ma'ana abin da ya gabata na hukunce hukunci. Abin da ake ishara zuwa gare shi shine abin da ya gabata ɗin nan na hukunce hukunci. Wannan kafin din lil mukhataba ce, kuma khitab din a nan li kulli ma yuslihu khitabuhu, ana magana ne da dukkan wanda ya dace a tattauna da shi. Haka zalika ana magana ne da dukkan wanda khitab din yake fuskantarsa. Wannan abin da ya gabata a baya, yu'azu bihi, shine abin da ake muku wa'azi da shi. Idan wani ya zo ya tambaye ka ya ce to dan me wajen khitab din ba a zo da jam'i ba, tunda a can baya an ce idza tallaqtum an zo da jam'i, fala ta'diluhunna an zo da jam'i, to wajen zalika kamata ya ce zalikum, shi ma a zo da shi da jam'i. To amsar da za a bashi a nan, idan ya kasance a ismul ishara ana fuskantar jama'a da shi ne, ismul ishara idan ana fuskantar jama'a da shi, ya halatta a ka'idar larabci a yi amfani da shi a matsayin mufradi, ya zama ana fuskantar jam'i da shi a matsayin mufradi. Wannan ya halatta a larabci, kuma ya halatta a yi la'akari da wanda ake magana da shi. Wannan fuskokin guda biyu duka ya halatta. Ya halatta in jama'a ne a yi amfani da ismul ishara mufradi, a ce zalika ana nufin jama'a da yawa. Kuma ya halatta a lura da wanda ake magana da shi. In mutum ɗaya ne namiji a ce zalika, in mutum ɗaya ne mace a ce zaliki tare da yi makafin ɗin kasara, in mutum biyu ne a ce zalikuma, in jam'i ne na maza a ce zalikum, in jam'in mata ne a ce zalikunna. A yi la'akari da wato wanda ake magana da su, wannan kuma ya halatta. Da haka nan da aka ce zalika ana nufin jam'i, wannan bai saba wa ka'idar larabci ba. Allah ce zalika yu'adhu bihi, wannan shine abin da ake yin wa'azi da shi, ma'ana ake tunatarwa, ake tunatar da wato ainihin al'umma da shi. Domin kalmar alwa'azu ma'anansa wato Kwadaitarwa da tsoratarwa zuwa ga abin da zai amfani mutum ya kuma kare shi daga faɗawa wani abu na sharri. Kwadaitarwa da tsoratarwa ta hanyar umarni da kyakkyawa da kuma hana mummuna, shi ake cewa wa'azi. Da haka umarni da kyakkyawa wa'azi ne, hana mummuna ma wa'azi ne. A Qur'ani Allah ta'ala ya ce walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum wa ashadda tasbita. Da dai a ce su sun yi aiki da abin da ake musu wa'azi da shi, abin da ake musu abin da ake umurtan su da shi, to lakana khairan lahum, da yafi zama alkhairi gare su. Kaga ashe wannan umarni ne amma wa'azi ne. Wani wurin kuma Allah ta'ala yake cewa ya'izukum Allahu an ta'udu limislihi abada. Allah yana muku wa'azi kar ku sake komawa irin wannan laifin har abada. Kaga nan hani ne amma Allah ya ambace shi da suna wa'azi. Ashe umarni Allah yana kiransa da suna wa'azi, hani ma Allah yana kiransa da suna wa'azi. Idan aka ce wa'azi shine umarni, kwadaitarwa da tsoratarwa ta hanyar umarni da hani. Da haka Allah ta'ala ya ce zalika yu'adhu bihi, wannan shine abin da ake muku wa'azi da shi, man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda ya kasance daga cikin ku yayi imani da Allah da ranar lahira. Ranar lahira shine ranar alkiyama. An sifata ranar alkiyama da wannan sifar domin shine ƙarshen mataki, mataki na ƙarshe na ɗan adam, ita ce marhala ta ƙarshe ta ɗan adam, shi zaka ce yawmul akhir, ranar ƙarshe. A cikin wannan akwai tabbatar da zuwan tashin alkiyama, akwai tabbatar da zuwan ranar ƙarshe wadda ita ce ranar tashin alkiyama. Allah ta'ala ya ce wato man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir, kuma yana shiga ƙarƙashin wannan imani, yana wato ƙarƙashin imani da lahira zaka shigar da dukkan abin da aka ambata wanda zai faru a wannan yinin. Imani da shi yana daga cikin imani da ranar lahira. Ba wai ka yi imani cewa akwai ranar ƙarshe shi kaɗai ne imani da ranar lahira ba, sai ka yi imani da abin da wannan ranar ya ƙunsa na tashi bayan mutuwa, da hisabi, da hawa siraɗi, da rana da za ta kusanto wa mutane kamar mil 1, da zufa da zai da wato haɗiye mutane, wani bakin wato idan sawu, wani bakin gwiwoyi, wani zufan sama har ya haɗiye shi. Duk mutum dole ya yi imani da wannan a cikin imani da ranar alkiyama da sauran abubuwa irin wa'annan wanda Alkur'ani da sunna suka ambata. Ka yi imani da su mujmalan wa mufassalan, wani lokaci ka yi imani da su a dunkule, wani lokaci ka yi imani da su a rarrabe filla filla. Shekul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yake cewa yana shiga ƙarƙashin imani da lahira hatta abin da zai biyo bayan mutuwa na azabar kabari da ni'imar kabari da sauran abin da yake da alaka da wannan, duk wannan yana daga cikin imani da lahira. Wanda ya ce bai yarda da azaban kabari ba, bai yarda da ni'ima cikin kabari ba, to wato yana da matsala ɓangaren abin da ya shafi imaninsa da ranar lahira. Domin daga cikin aƙidu irin Mu'tazila da sauransu akwai wanda ba su yarda da azaban kabari ba da sauransu, wanda shi ma yana daga cikin imani da wannan, yana daga cikin imani da ranar lahira. Allah ta'ala ce zalika yu'adhu bihi man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir, daga wanda ya kasance daga cikin ku yana yin imani da Allah da kuma ranar lahira. Yace zalikum azka lakum wa athhar, wannan shine abin da yafi tsarkakuwa a gare ku, abin da ake ishara zuwa gare shi ɗin can na hukunce hukunce da ya gabata. A nan sai aka ce zalikum, sai aka lura da jama'a da yawa ne ake magana da su, sai aka ce zalikum, aka kawo wato wannan da lafazi na zamiri na jam'i, aka ce zalikum azka lakum wa athhar, bayan a can baya an ce zalika, dan a nuna ya halatta kai kowanne, ya halatta kai amfani da zalika kana nufin jam'i, kuma ya halatta kai amfani da zamirin na jam'i ka ce zalikum kamar yadda muka ambata. An ce zalika, nan kuma aka ce zalikum. Hikimar kawo jam'i a nan suka ce saboda a nuna kare ya mace daga fadawa hannun da za ta wulaƙanta, da kuma wato hannuwa game da yin abin da za a kuntata mata wajen zaɓen mijin da take so ta aura. Wannan kamar wajibi ne akan dukkanin muminai baki ɗaya, shi yasa aka ce zalikum, sai zama ana fuskantar gaba ɗayan muminai ne da khitab ɗin. Wannan abin da aka ambata a baya, kar ku hana ta ta auri kaza, kar ku yi kaza, kar ku yi kaza, zalikum, wannan hukunce hukuncen ya shafe ku ne gaba ɗayan muminai. An gane wannan? Domin fa'idar mayar da wannan wato khitab ɗin ya koma zuwa ga dukkanin jama'a, wato ana nufin gaba ɗayan muminai, kar ku hana, kar ku takurawa mace, kar ku sa ta, kar ku mata, wato kar ku hana ta ta auri wanda take so, kar ku aurar da ita ba tare da yardanta ba. Wannan ana fuskantar sa, ana fuskantar jama'a baki ɗaya, jama'ar muminai baki ɗaya da wannan, wato saboda mai a cikin hakan akwai maslaha gare su baki ɗaya.
Shi ne abin da zai zame masu maslaha su duka. Matuƙar abin da matar ta zaɓa abu ne da ya dace da shari'a, ya dace da ladubba na shari'a, wanda take so ta yi kome da shi ya dace, ko kuma wanda take so ta aura ya dace, to kar ku hana ta ta aure shi. Domin hana ta ta aure shi din zai bayi zuwa ga haifar da fasadi hatta a cikin abin da ya shafi mutuncin ku baki ɗaya, sai ya shafi mutuncin ku. Domin idan tana son shi, watakila tsohon mijinta ne, ta san shi ya santa, yana son ya koma, kace kai wallahi ba isa ba, ko ba isa a muku wulakanci ba a gidan nan, kace ba za ta koma ba. To zai iya faruwa tunda tana son shi, kar ta san kar ne, su riƙa haɗuwa a wani waje suna zina. To kaga wannan sai ya haifar muku da zubewar mutunci baki ɗayan ku. Ko kuma alal akalla idan hakan bata faru ba, zargi ya shiga tsakaninsu, ma'ana ya zama ana zarginta shi ma ana zargin shi. Idan in dai har za ta fita ta je wani guri, to sai a ce watakila wajen shi za ta je. Shi ma in an ga ya zagayo da mota ya biyo ta wajen gidansu, sai a ce wajen ta ya zo. Ko da an aura mata wanda kuke so din, kun hana ta ta aure shi, ta aure wani, to shi wannan tsohon mijin ko ta can ya zagaya da motarsa, sai a ce an ga wani yana zagaye zagaye bakin gidan tsohuwar matarsa. Kaga sai a riƙa zargin sa da wannan. In waya take yi, sai a riƙa ganin kamar da tsohon mijinta take waya. Duk wannan zai iya shiga, a riƙa zargin sa shi, ita ma ana zarginta, ko kuma alal akalla kuma su riƙa haɗuwa suna aikata fasadi. To kaga wannan sai zama ya shafe ku duka gaba ɗaya muminai. Shi yasa da aka ce zalikum, ana fuskantar ku ne ku duka muminai, ku ba da haɗin kai wajen aurar da mace ga wanda take so. Yin hakan azka lakum wa athhar, shi da yafi tsarkakuwa a gare ku, shi ne abin da yafi zama azka. Lafazin azka ismu tafdilin ne min az-zaka, ism ne na tafdil daga lafazin az-zaka. Kalmar az-zaka a asalinta shine annumu, shine bunƙasar abu da haɓakarsa. Daga nan ne aka samo kalmar az-zakatu, zakka wadda ake fitarwa a duk shekara. Domin fitar da zakka, mutum ya fitarwa dukiyarsa zakka, yana daga cikin abin da yake haɓaka wannan dukiyar, ya sanya albarka a cikinta. Kenan bayar da zakka yana haɓaka dukiyar mutum, yana sa dukiyar wato mutum ta yi albarka. Sannan kuma bayar da zakka yana haɓaka ɗabi'u da halayyar mutum, domin za ta cire ka, bayar da zakar zai cire ka daga sahun maruwata, ya shigar da kai cikin sahun wa mutane masu karamci. Kaga zakkar ta tsarkake dukiyarka, ta bunƙasa. Sannan zakkar ta tsarkake ɗabi'unka, ka fita daga cikin sahun maruwata, ka shiga daga cikin sahun masu karamci wanda Allah ta'ala subhanahu wata'ala yake son su, yake tsarkake su. Shi yasa Allah ta'ala ce zalika azka lakum, wannan shi da abin da yafi tsarkakuwa a gare ku, ma'ana abin da yafi tsarkakuwa a cikin ayyukanku, ya haɓaka ayyukanku, ya yawaita ayyukanku. Domin idan kuka wa'aztu da abin da ake muku wa'azi da shi, to za ku yi wa Allah da'a, za ku yi wa manzan Allah da'a. To wannan da'a da za ku yi wa Allah da manzansa zai sa aikin ku ya karu, karuwar aikin kuma zai sa imanin ku ya karu. Domin imani yana karuwa ta hanyar bin umarnin Allah da kuma nisantar haninsa. Shi yasa Allah ta'ala ya ce zalikum azka lakum, sannan ya ce wa atharu, ay ashaddu tuhuran ya'ni min adh-dhunub, wato shi da abin da yafi tsarkakuwa, tsananin tsarkakuwa a gare ku daga zunubanku, shi da abin da zai tsarkake zunubanku. Domin mace a ka'ida na ya mace, a ka'ida na ya mace, idan aka mu'amalce ta mu'amala ta darajantawa, iyayenta suka mu'amalci ya mace mu'amala ta darajantawa da karramawa, ba tare da sun zalunce ta a cikin abin da take so take kwaɗayi ba, to wannan zai sa ta lazumci ɗabi'unta na ƙwarai da Allah ya halicce ta da su. Zai sa kuma ta lazumci tarbiyyar da aka bata a gida, ta zama mai kamun kai, ta zama mai ɗabi'u da halaye na ƙwarai. Amma idan ta fuskanci zalunci daga wajen iyayenta ko waliyanta, suna nema su tozarta ta, suna nema su wulaƙanta ta, su haɗa ta da wani mai kuɗi wataƙila ba kufi'inta ba ne, ko shekarunsa sun ja, ya tsufa, ita kuma yarinya ce sosai ba ta son shi, ga wanda take so. Ko kuma shi uban yana sai ya aurar da ita ne don wata maslahar kansa, wani bashi ake bin sa wanda aka sa masa sharaɗi, in dai ba wato ainihin ya aurar da ita ba za a yafe masa wannan bashin ba. Ko kuma ya kasance wato ba bashi ake bin sa ba, wata maslaharsa ce ya hango ta siyasa ko wani matsayi yake so. Ita kuma matar yarinyar ta fahimci haka, kuma ta tabbatar da cewa idan ta je gidan wannan mijin, to dama ba wai aure ba ne da aka yi shi dan Allah, za ta fuskanci wulakanci da matsaloli. Idan har ta fuskanci haka daga wajen mahaifinta, to ko da an aurar da ita ga wannan mijin, wannan zai sa ta aikata abubuwa da bai dace ba. Shi yasa su da dama zaka ga wasu yara, wasu mata an aurar da su ga wasu majaje da ba sa so, ko su kashe mazajen, ko su hallaka mazajen, wata kuma ko ta gudu ta shiga duniya. Sai mace ta rabu da ɗabi'unta na ƙwarai, Sannan ta ƙi aiki da tarbiyyar da ta samu daga gida, saboda iyayen sun yi amfani da ƙarfi sun tirsasa ta, sun tirsasa sun aurar da ita ga wanda ba ta so. Shi yasa da yawa idan aka tare karuwai akan titi, in ka tare karuwa guda 10 ka ce mai jefa ke cikin harkan karuwanci, za ka samu biyar daga ciki za su ce auren dole ne aka so a musu, so aka yi musu auren dole, shi yasa suka gudu ko wani abu irin wannan. To kaga wannan yana tasiri wajen lalacewar ya mace, saboda ita ba tunani ne da ita ba, ba za ta yi tunanin akibar abin da hakan zai haifar mata ba, ba za ta yi tunanin yadda rayuwarta za ta lalace ba. Wannan duk tunanin ba zai zo mata ba. Ita kawai tunda ba ta so to komai ma za ta iya yi, saboda tunaninta gajere ne, ba irin na ɗa namiji ba ne. Wata ta faɗa karuwanci, wata ta je ta faɗa cikin wata rayuwa mummuna, wata kuma ta je ta zauna da shi ta hallaka shi, wata kuma alal akalla ta zauna ta ƙi masa da'a da biyayya, wanda kuma wannan zai iya kai ta wuta. Kaga wannan duka ba maslaha ba ne. Dan haka ashe abin da yafi tsarkakuwa a gare mu shine a kula da wannan doka da Allah ya yi. Kar a tilasta, kar a hana su auren wanda suke so, kuma kar a aurar da su ba tare da wato ainihin yardar su ba idan wanda suke son su aura din ya dace da su. A cikin nan za mu fahimci cewa ashe wa'aztuwa da dokokin Allah yana daga cikin abin da yake tsarkake zukata. Idan har Allah ya maka wa'azi, ka ɗauki wannan wa'azin ka yi aiki da shi, to wannan wa'azin yakan tsarkake zuciya. Wa'aztuwa da abin da Allah yake mana wa'azi da shi yana tsarkake zukata. Ta'ala ya ce zalikum azka lakum wa athhar, wannan shine abin da yafi tsarkakuwa a gare ku. Da haka wannan wa'azin idan muka ɗauki wa'azi muka yi aiki da shi, wa'azin da Allah yake mana da manzansa, wa'azin da malamai suke mana, Allah ya ce, annabi ya ce, idan har muna ɗaukar wannan wa'azin muna aiki da shi, wannan zai tsabtace mana rayukanmu, ya bunƙasa imaninmu, ya bunƙasa ɗabi'unmu da halayenmu, ya gyara ladubbanmu da mu'amalarmu. Kaga mutum yana yin mu'amala irin wadda ta dace. Amma a duk lokacin da ɗan adam ya kasance yana tabbaka wato dokar Allah yanda ya kamata, yana yin aiki da dokokin Allah yanda ya kamata, to a wannan lokacin kuma zai fi samun tsarkakuwar zuciya. Gwargwadon yanda kake ƙoƙarin aikata dokokin Allah sau da ƙafa, to kuma gwargwadon da kake samun tsarkakuwa. Wanda ya fi kowa bin dokar Allah shine kuma ya fi kowa samun tsarkin zuciya. Da haka a nan za mu fahimci cewa ashe bin dokokin Allah, tabbaka dokokin Allah shine abin da ya fi zama tsarki ga ɗan adam, shine abin da ya fi tsarkakuwa ga musulmi, shine abin da zai fi tsarkake masa zuciyarsa. Domin ayyukan kirki suna daga cikin ababen da suke tsarkake ɗan adam daga saɓo. Idan mutum yana aikata ayyukan kirki, to wannan ayyukan kirki sukan sa a kankare masa ayyuka da yawa na saɓo da yake yi, wanda kuma wannan zai zama dalilin tsarkakuwa a gare shi. Shi yasa zaka samu dukkan mutumin da yake mumini ne, mai imani, mai aiki da dokokin Allah, to koyaushe zaka gan shi cikin walwala da nishaɗi da farin ciki. Amma wanda ba haka yake ba, zaka ga sabanin haka. Wanda baya aiki da dokar Allah, ya bawa dokar Allah baya, fa inna lahu ma'ishatan danka, zaka ga rayuwarsa koyaushe a cikin kunci take. Amma mumini wanda yake aiki da dokar Allah, fuskansa kaɗai in ka kalla zaka ga tana haske, tana walƙiya, yana cikin nishaɗi, yana cikin walwala. Amma mai sabo fa, kullum fuskansa baki kirin, yana cikin damuwa da takura. Ko da ko abubuwa na kayan farin ciki na duniya sun kewaye shi ta ko'ina, ga kuɗi, ga dukiya, ga mata, ga kayan wasa, ga kayan shaye-shaye, ga kayan ciye-ciye, amma duka wannan sai ka gan shi a cikin kunci, ko yaushe yana cikin kuncin rayuwa, domin ya harabu da abin da yake daɗaɗa rai, yake tsarkake zuciya, wanda shi ne imani da bin dokar Allah. Amma mumini da Allah ya buɗe ƙirjinsa, ya shigar masa da hasken musulunci, aka cika zuciyarsa da shari'a, to zaka ga ba haka yake ba. Shi yasa malamai suke cewa wa as'adun nasi fi dunya atharuhum qalban, wanda yafi kowa sa'ada a duniya shine wanda yafi kowa tsarkin zuciya. Allah ya ce zalikum azka lakum wa athhar, wannan shine abin da yafi tsarkakuwa a gare ku, kuma shine abin da yafi tsarkake ku daga zunubanku. Allah ta'ala ya ce wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah shine masani, Allah shine ya sani, ma'ana Allah shine ya san abin da yake shine maslahar ku, Allah shine ya san abin da zai tsarkake ku. Anan in kun lura sai aka shafe maf'ul bihi a nan li ifadatil umum, sai aka shafe maf'ul bihi, aka ce wallahu ya'lamu, ba a faɗi abin da Allah ya sani ba, sai aka ce Allah shine ya sani, aka bar abun. Suka ce a ka'idar larabci idan aka share maf'ul daga fi'ili wanda yake muta'addi, to sai ya zama wannan, wato wannan fi'ilin ya zama sara shamilan li kulli ma yahtamiluhu. Wannan ka'ida ce ta nahwu, idza huzifa al-maf'ul min al-fi'l al-muta'addi sara shamilan li kulli ma yahtamiluhu. Idan aka share maf'ul Daga fi'ili muta'addi, to sai ya zama hukuncin ya shafi dukkan abin da zai ihtimali, zai shafi dukkan abin da zai yiwu, duk abin da wannan hukuncin zai wato zai kunsa, to zai shiga ƙarƙashin faɗin wannan. Dan haka a nan da aka ce wallahu ya'lamu, aka ce Allah shine ya sani, ma'ana ya'lamu al-hadira wal mustaqbal wal madi. Allah shine ya san abin da ake cikin yi a yanzu, shine ya san abin da zai zo nan gaba, shine ya san kuma abin da ya wuce a baya. Ya alamu ta ƙunshi wannan. Sannan ta ƙunshi Allah shine ya san ma yuslihukum wa ma la yuslihukum. Allah shine ya san abin da zai gyara rayuwarku ta duniya da lahira da abin da ba zai gyara rayuwarku ta duniya da lahira ba. Allah ya san wannan. Allah ya san wane ne yake bin dokarsa daga cikin ku, ya san wanda baya bin dokarsa daga cikin ku. Duka Allah ya san wannan. Da haka duk wa'annan abubuwa da muka ambata da wanda ba mu ambata ba, duka wannan Allah ya san su. Yace wallahu ya'lamu, Allah shine ya sani, wa antum la ta'lamuna, amma ku ba ku sani ba. Ai la ta'lamuna zalika, ba ku san wannan abin da wato Allah ya sani ba. Jumla a nan zaka ga ismiya ce wajen jingina ilimi zuwa ga Allah. A yanda Allah ya jingina ilimi zuwa ga kansa, sai aka yi amfani da jumla ismiya. Haka wajen korewa dan adam ilimi, sai aka yi amfani da jumla ismiya. A nan akwai ishara zuwa ga tawayar ilimin dan adam, cewa dan adam iliminsa tauyayye ne. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Sai aka wato aka korewa dan adam ilimi. Abinda ake nufi da kore ilimi a nan shine kore kamalar ilimin, domin dan adam yana da wani ɓangare na ilimi. Allah ta'ala da kansa ya faɗa a Qur'ani, fa in alimtumuhunna mu'minatin fala tarji'uhunna ila al-kuffar. Idan kun san cewa mu'minai ne, to kar ku mayar da su wajen kafirai. Allah ya ce fakatibuhum in alimtum fihim khaira, ku ba su mukataba. Ba wanda ya zo yana neman ubangidansa ya mukataba da shi, ya riƙa zuba masa kuɗi a hankali har ya fanshi kansa. Allah ya ce fakatibuhum, fakatibuhum, i masa wannan mukataba din, in alimtum fihim khaira, in kun san wani alkhairi a tattare da su, in kun san cewa mutane ne wanda idan sun samu yanci za su yi aikin alkhairi. Sai Allah ya ce in alimtum. Kaga Allah ya jingina wa dan adam ilimi. Kaga ashe dan adam yana da wani ɓangare na ilimi. Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila, ba a baku wani abu na ilimi ba sai dan kaɗan. Shi dan adam an bashi wani abu na ilimi. To amma nan me yasa aka kore ilimin gaba ɗaya, aka ce wa antum la ta'lamun? Suka ce saboda a nuna kankantar ilimin dan adam, kankantar ilimin dan kaɗan ne, kamar babu shi ma. Shi yasa ba a yi la'akari da yana da wani ɓangare na ilimin ba, sai aka kore ilimin gaba ɗaya. Aka ce ku ba ku sani ba. Aka korewa ɗan adam gaba ɗayan ilimi. Da ɗan abin da yake da shi na ilimi kaɗan ne ƙwarai ƙwarai in an kwatanta da ilimin Ubangiji. A nan Allah ta'ala ya ce wallahu ya alamu wa antum la ta'lamun. Allah shi ne ya sani, ku ba ku sani ba. To idan har ya kasance Allah shi ne ya sani, mu ba mu sani ba, wannan abin da zai karantar da mu shine ashe musallama wa hukuncin Allah gaba ɗayansa, matuƙar sallamawa. Musallama wa hukuncin Allah da dokokin Allah matuƙar sallamawa. Kada mu yi mu'arada, kar mu yi na fito na fito da hankulanmu da abin da Allah ya hukunta. Idan Allah ya hukunta wani al'amari, to kar ka tsaya ka ce sai ka sa hankalinka. In abin ya dace da hankalinka ka yi, in bai dace da hankalinka ka bari da sauran. Kar ka auna dokar Allah da hankalinka. Allah shi ya sani, kai baka sani ba. Allah ya san abin da zai gyara ka, ya san abin da ya fi dacewa da kai, abin da ya fi zama maslahar ka a duniyanka da lahira. Ashe kar mutum ya tsaya yana jayayya da dokar Allah, yana sa hankalinsa, yana cewa dole sai ya gano hikima sannan ya yi aiki. Shi yasa Allah ta'ala yake aibatawa kafirai da mushrikai cewa ba su da hankali. A wurare da dama Allah yake sifata su da rashin tunani da rashin hankali. To haka ka'idan take, dukkan wanda zai saba wa shari'a ya yi aiki da hankalinsa da son zuciyarsa, to wannan ya nuna cewa ba da hankali. Wannan ya nuna cewa bai da hankali, bai da tunani, domin shi bai san abin da ya fi dacewa da shi ba, bai san abin da ya fi zama maslaharsa ba. Allah shi ne ya san wannan. Ashe kamata ya bi dokar Allah domin ya samu maslaharsa ta duniya da lahira. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah shi ne ya sani, amma ku ba ku sani ba. A nan za mu fahimci wato ainihin ayoyin nan guda biyar da muka biyo ta kansu, ko kuma in ce a nan muka zo ƙarshen ayoyi guda biyar da muka bi ta kansu, wanda suka yi magana akan abin da ya shafi dokokin saki, wadda ita ce aya ta ƙarshe ta biyar wadda take magana akan dokokin mai akan dokokin saki. Tun daga aya ta 228, wadan Allah ta'ala wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata quru', muka faro maganan saki. To ayoyi ne guda biyar idan ka lissafa har zuwa nan, duka akan saki ake magana.
Akan dokokin saki da ka'idodin saki ake magana, kuma ba duka abin da ya shafi saki ba ne aka tattauna a ciki. Wani ɓangare ne na abin da ya shafi sakin ayoyin suka kunsa, sauran bayanan kuma sai ka shiga hadisai. Shi yasa muka yi ta sharhi, muka yi ta sharhi, muka yi ta sharhi abubuwan da ayoyin suka kunsa, wanda manzan Allah ya fassara a hadisai da wanda malamai suka yi istinbadi. To idan har ya kasance musulunci ya shar'anta cewa a yi saki, musulunci ya shar'anta cewa a yi saki, to wannan ya nuna cewa ashe wannan doka da musulunci ya zartar ta halatta saki, an fahimci cewa akwai maslaha a ciki ne, akwai maslaha a cikin yin sakin. Shi yasa shi saki baya halatta sai idan ya zama larura, don wato sai idan ya kasance yin sakin shi ne yafi zama maslaha. Sai a lokacin larura ne ake son a yi saki, larurar da za ta zama maslaha ga su ma'auratan duka biyu, a yayin da ci gaba da auren zai zama matsala gare su su ma'auratan, to a lokacin ne ake son a yi saki. To a lokacin da shari'a musulunci ta zo da bayani akan abin da ya shafi saki, to a lokacin nan kuma sai aka zo da wasu abubuwa na ilmumuka wadda suke bayuwa zuwa ga, aka zo da bayanin wasu ilmumuka da suke bayuwa zuwa ga tabbatar da rayuwar aure, yadda rayuwar auren za ta inganta. Kafin a zo maganan saki, zaka ga Ubangiji subhanahu wataala yayi maganganu a cikin ayoyi da yawa na abubuwan da suke tabbatar da soyayya da ƙauna da abin da zai dawamar da aure. Shi saki larura ne, larura ce takan janyo shi. Shi yasa kar mutum ya ɗauki cewa musulunci da ya yi umarni cewa a yi saki ya zargi addinin musulunci da wannan. Daman sakin an shar'anta shi ne idan shi ne ya fi zama maslaha. Idan ya zama larura, to a lokacin ne ake son a yi shi. Amma shari'ar musulunci cike take da hanyoyi wanda mutum zai bi don ya ga ya zauna lafiya da iyalinsa. Daga cikin abubuwan da shari'a ta tanada wajen haɗa kan ma'aurata, abu na farko, shari'a sai ta karantar da ma'aurata idan suka tashi za su yi aure, wajen zaɓen wanda za su aura su zauna da shi, to asas na abin da za a yi zaɓen a kansa shine at-taqwa wal khulqul qawim, a samu takawa da kuma ɗabi'a wadda take miƙaƙƙiya, ɗabi'u masu kyau. Tun nan shari'a ta yi umarni, idan ka tashi zaka auri mata, to ka auri mai addini mai ɗabi'u na ƙwarai. Ke ma idan zaki auri miji, to ki zaɓi mai addini mai ɗabi'u na ƙwarai. Domin a duk lokacin da ya kasance wato madogaran aure, an gina aure ne akan imani da takawa, miji da mata kowannensu imanin ɗan uwansa ya hango, ya zaɓi ya aure shi, ya zauna rayuwar aure da shi, to a lokacin ne rayuwar auren za ta tabbata, a samu abin da ake buƙata. A lokacin ne auren zai tsayu akan almawadda war rahma wa husnul ma'ashara, akan soyayya da rahama da kyautata mu'ashara. Domin kowanne ya san haƙƙin ɗan uwansa, ta san haƙƙinka, ka san haƙƙinta, kowa ya san haƙƙin wani. Shi yasa Allah ta'ala ya ce kar namiji ya auri mushrika, wala tankihul mushrikati hatta yu'minu, kar ku auri mushrikai mata sai sun yi imani. Ita ma mace aka ce wala tunkihul mushrikina hatta yu'min, hatta yu'min, wala tankihul mushrikati hatta yu'minna, kar ku auri mushrikai sai sun yi imani. Su ma mazan aka ce mawaliyansu wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu, kar ku aurar wa mushrikai ƴaƴanku sai sun yi imani. Annabi ya ce idza ja'akum man tardawna dinahu wa khulquhu fazawwiju, idan wanda kuka yarda da addininsa da ɗabi'unsa ya zo neman auren yanku, ya zo neman auren yarku, ku auren masa. Shi ma namiji aka ce alayka bi zati dini, ka auri ma'abuciya addini. Kaga duka ana son a gina asas ɗin auren akan addini, akan takawa, akan imani. To lokacin ne zai sa auren yayi karko. Shi yasa musulunci ya ta karantar da wannan. Sannan abu na biyu, wato musulunci sai ya umarni cewa dukkanin ma'auratan guda biyu idan alakan aure ta haɗa su, to kowa ya yi ƙoƙari ya malala dukkanin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya ba ɗan uwansa haƙƙinsa. Shari'a ta yi umarni da wannan, ka ba da duk ƙoƙarinka, iya ƙoƙarinka wajen ka ga ka ba ta haƙƙinta, ita ma ta yi iya ƙoƙarinta wajen ta ga ta baka haƙƙinta, ta baka haƙƙinka. Allah ya yi umarni da wannan. Kowa ya yi ƙoƙari ya ga ya faranta ma ɗan uwansa rai, kowa ya yi ƙoƙari ya ga ya ɗebe ma ɗan uwansa kewa. Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku zauna da su zama aure kamar yadda ya dace da shari'a. Sannan a san cewa wato ita rayuwar aure dole sai da haƙuri. In har an ce zo a zauna, to kamar an ce zo a saba. Dole in an zauna sai an samu saɓani. To in an samu saɓanin sai a magance shi ta hanyar haƙuri da bi sannu, kar a yi gaggawar ɗaukar mataki, kar a yi gaggawar yanke hukunci, A ɗan bawa zuciya haƙuri na wani ɗan lokaci, wataƙila a yi tunani a ga abin da ya dace. Duk wannan ana son a yi wato a raya, a yi lallashin rayuwar auren ne, a raya ta dan kar ta zo ta taɓarɓare. Shi yasa aka yi umarni da wannan, kowa ya ba ɗan uwansa haƙƙinsa, kowa ya ƙoƙari ya ga ya faranta ma ɗan uwansa rai yanda ya kamata. In kuma an samu saɓani, to ai a magance shi ta hanyar hikima, ta hanyar adalci. Kowa ya ma ɗan uwansa adalci, a shigar da adalci da haƙuri a ciki, da bi sannu, kar a yi gaggawa, don auren ya ci gaba da shuɗewa, ya ci gaba da gudana yadda ake so. Sannan abu na uku, shari'ar musulunci ta yi kira zuwa ga a samu sulhu tsakanin ma'aurata idan an samu saɓani. Idan sun samu saɓanin, sun kasa haɗa kansu, sun kasa gyara kansu, har abin ya fita waje aka ji, to a yi ƙoƙari a shiga cikin lamarin, a samar da sulhu a tsakaninsu. Wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw iradan fala junaha alaihima an yusliha bainahuma sulha wa sulhu khair. Idan wata mata ta hango bijirewa daga wajen mijinta, wato zai ƙi ta ko ya bijire mata, to babu laifi a kansu su yi sulhu, su zauna su yi zaman sulhu, ko da ma ta haƙura da wani haƙƙinta ne, ta ce ta yafe masa haƙƙi kaza da kaza, kamar yadda Nana Sauda ta yi, ta yafe haƙƙin kwana ta bawa Nana Aisha. To mace za ta iya yafe wani ɓangare na haƙƙinta wanda za ta iya ɗaukar wa kanta, ta ce ka je, daga yau na yafe maka tufatarwa, ko na yafe maka ciyarwa, ko na yafe maka kaza, amma ka riƙe ni a matsayin mata. Tana iya yin wannan. Duka wannan babu laifi akan wannan. A samu sulhu, Allah ya ce was sulhu khair, sulhun shi yafi zama alkhairi, ai khairun min at-talaq, sulhun shi yafi zama alkhairi fiye da ayi saki. Kamar yadda kuma aka yi bayani akan su kansu waliyan ma'auratan, idan sun ga saɓani ya shiga tsakaninsu, to su shiga tsakaninsu su sulhunta. Wannan ana maganar su sulhunta kansu kafin abin ya fito waje. To idan kuma abin ya fito waje har abin ya kawo ga waliyai, waliyansu, su ma sai su shiga ciki su yi ƙoƙari su samar da sulhu. Wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'asu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma inna Allaha kana aliman khabira. Allah ya ce idan kuka ji tsoron saɓani a tsakanin ma'aurata, kuka ji tsoron za a samu saɓani a tsakaninsu, a kasa samun fahimtar juna, to fa ba'asu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, ku aiko wani mai hukunci daga iyalansa da mai hukunci daga iyalanta. Idan har suna nufin gyara, to Allah zai yi gaman katar, Allah zai yi dace a tsakaninsu, Allah zai sanya dace a tsakaninsu, domin Allah ya kasance masani wanda yake mai alkhabir, wato khabira, mai bayar da labari. A nan me yasa aka zartar da wannan? Su yi ƙoƙari su sulhunta kansu, ko da wani ya yafe wani ɓangare na haƙƙinsa ne. Idan abin ya kaure, ya tsananta har ya kai ga waliyai, to waliyan su shiga ciki a zauna, wani mai hukunci ya zo can, wani mai hukunci ya zo, a tattauna, a gano bakin zaren, a warware matsalar. Wannan duka ana nuna maka cewa ba a san sakin, so ake a rayuwar da ta ci gaba ko ta halin kaka. Matukar rayuwar za ta ci gaba, to ta ci gaba din yafi saki, matukar a cikin ci gabanta babu wani abu na fasadi ko ɓanna a tsakaninsu. Abu na huɗu, musulunci ya yi hani game da aukar da saki, to namiji ya saki mata a lokacin da take haila. Musulunci ya hana namiji ya saki matarsa tana haila, ko kuma ya sake ta a halin tsarki wanda ya sadu da ita. Ta yi tsarki, ta gama al'ada, amma ya sadu da ita, to kar ya sake ta a wannan halin. Tana haila, kar ya sake ta. Ta gama tsarki, ya sadu da ita, to kar ya sake ta sai lokacin da ta yi haila, ta yi tsarki, tsarkin da bai sadu da ita ba, sannan ya halatta ya sake ta. Me yasa aka yi wannan dokar? Saboda a wannan halin galibi namiji yakan dan kyamaci matarsa. Galibi a wannan halin, a lokacin da yake mace tana cikin haila, namiji yakan dan ji wani abu na dan ya dan nesa da ita haka, to zai iya sakinta a wannan halin. Haka kuma a tsarkin da yake ya sadu da ita, to zai ji wani abu haka dai a zuciyanta na bai damu ba, bai jin wani abu na shauƙin ya ci gaba da zama da ita. Amma idan ya bar ta sai da ta yi tsarki, ta gama kwanakinta na al'ada, ta yi tsarki, bayan nan shi ya wajen sati 3 ko sati 2 raban shi da ita, sannan kuma bayan ta gama tsarki ake to yanzu ga ta ɗayan biyu, ko kai kusance ta ko ka sake ta. To a wannan halin zai je ya haƙura, ya ce to na haƙura. An gane? To sai haƙura da sakin. Wannan shine hikimar da kar ka sake ta sai ta gama haila, ka sake ta a tsarkin da baka sadu da ita ba. Da a wannan halin zai iya to shikenan, yanzu ba matsala, dama raina ne ya ɓaci, yanzu kawai shikenan a wuce wurin. To kaga shikenan, musamman ta yi wanka, ta yi kwalliya, ta yi kaza, sai ya ce ya haƙura da sakin. Idan kuma ya sadu da ita yanzu ba halin kuma saki, sai kuma ta sake yin wani jini, to kaga zai iya bawa zuciyarsa haƙuri. Wannan shine hikimar shari'a a cikin wannan. Sannan aka hana namiji ya saki matarsa saki uku gaba ɗaya, ya yi mata saki ba'i ne. Aka ce haramun ne, dole sai ya sake ta sau ɗaya, ya sake maimaita saki karo na biyu, ya sake maimaita karo na uku.
Aka yi umarni da haka domin kar ya yanke igiyoyin auren gaba ɗaya. Sannan kuma aka ba shi fursa idan ya sake ta ɗin, sannan kuma tana da jini uku na idda, sai ta yi jini uku tana idda. A cikin wannan halin zai iya haƙuri kafin ta ƙare. Allah ya ga dama yau in ya sake ta sai ta yi aure, amma ya ce a ta zauna sai ta yi jini uku, mai wata ta yi wata uku, mai ciki sai ta haihu. To kaga a wannan halin zai iya dawo da kansa ya tsaya yayi nadama, ya ce kai zuciya ce, rai ne ya ɓaci. Idan ya ga akwai maslaha a cikin su ci gaba da zama aure, sai ya maido da ita. An ba shi damar ya yi komai ba tare da an sake sabon ɗaura aure ba. Idan kuma bayan duk da hakan ta yi jinin ukun ta ƙare, amma duk da haka ya ji dai kai zaman nan ba zai yi ba, to sai ya sake ta saki mai kyau, kamar da Allah ta'ala ce fa amsikuhunna bi ma'ruf aw sarrihuhunna bi ma'ruf, fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ma'ruf. Sai ka riƙe bisa ga abin da ya dace da shari'a ko kuma ka saki bisa ga abin da ya dace da shari'a. To kaga nan ma akwai hikima wajen sa mace ta yi idda dan la'alla ka dawo da ita. Sannan abu na shidda, aka sanya saki a hannun namiji. Me yasa? Domin shi ne ya sha wahala wajen neman sadaki, wajen neman gidan da za a wanda shi ya ci kwakwa, ya kashe kuɗi da yawa, kaga ba zai yi sake ya saki ba. Amma idan ita ce, ita da dama kawai ɗauko ta aka yi aka kawo, ba ruwanta, in ma wata wahala ce iyayenta ne suka yi sayan wasu abubuwa, inda an damƙa saki a hannunta, to kaga ita bata damu ba, kai tsaye za ta iya jefa shi, za ta ce na sake ka saki uku. Amma da yake shi namijin ya sha wahala, ya ci kaka wajen neman, wataƙila sai da ya je Libi, ya ji wane ne, ya sha kashi, ya ba shi kashi kafin ya samu kuɗin sadakin ya dawo, ya nemi kuɗin da zai gina gida ko kuɗin haya da yake biya ko kaza. To wannan wahalar da yake sha, to kaga duk yadda ta ɓata masa rai sai dai ya bar gida ya je can wajen abokanansa, hankalinsa iya kwanta ya huce ya dawo, amma ba zai sake ta ba, ba zai ba zai sake ta ba. Shi yasa aka damƙa saki a hannun wa? A hannun namiji. Sannan kuma idan yayi saki kuma shine nauyi zai hau kansa. Idan ya sake ta, shi zai ci gaba da ciyar da ita, shi zai bata wurin zama, shi zai yi kaza, shi zai kaza. In ta kare idda ma ba zai yi komai ba, akwai mut'atut talaq, sai ya ɗauki wani abu ya bata. Duk wannan nauye-nauye idan yayi tunani akai, duk akan shi suke, to sai ya haƙura da sakin, sai ya tsaya yayi tunani, ba zai yi saurin saki ba. Kafin ya saki sai ya tsaya yayi tunani, sai idan ya ga dai kai zaman nan ba zai yiwu ba, matan nan idan na zauna da ita to za a samu matsala hatta a cikin rayuwata da addini na, ya hango hakan, to a lokacin da yake da damar ya sake ta. Wannan shi ne da ya sa aka damƙa sakin a hannunsa. Kamar yadda ita ma matar aka halatta mata ta fanshi kanta, ta yi hul'i, ta yi hul'i da shi, ko kuma idan ta ga yana zalunta ta, ta kai ƙara wajen alƙali, alƙali ya shiga ya bincike, idan ya ga zaman ba zai ci gaba ba, dama bayan ta ga zaman nata ba zai yi da shi ba, to sai ta yi hul'i. Idan ta ga hul'i ba za ta gyara ta ba, shi yake zaluntar ta, to sai ta kai ƙaran shi wajen alƙali. Idan an bincika an tabbatar da abin da take faɗa haka ne, alƙali sai ya raba su. Kaga tana da wannan damar. In alƙali ya ga raba su ɗin shi yafi zama maslaha, sai a raba su. Wannan duka me yasa aka yi wannan? Saboda duka wannan dan a samar da maslaha ne a cikin zamantakewa. Abu na bakwai, aka halatta wa miji idan ya saki matarsa saki na uku ya yi komai da ita bayan ta auri wani miji ta dawo. Bayan ta auri wani miji ya sake ta, to miji yana da yancin ya sake komai da ita, yana da wannan damar. Domin an yi hakan ne daman dan a dawo da su cikin hankalinsu. Galibi idan ya sake ta ya ga ta je ta auri wani miji, to idan ta dawo zai riƙe ta da kyau. Wataƙila ita ma idan ta je wajen wani mijin ta ji bata ji daɗi ba, in ta dawo za ta gyara zamanta da kyau. Shi yasa sai aka ce ya halatta idan ya mata saki na uku ta je, sai ta je ta auri wani, to in ta auri wani ya sake ta, to ya halatta ya koma da ita. In Allah ya ga dama sai ya ce ba za su koma ba har abada, amma sai Allah ya ce ya halatta su koma. Dama an ba da damar wani ya aure ta ne dan a ja kunnansu kar su sake yin irin wannan kuskuren da suka yi a baya. Abu na takwas na ƙarshe, hadisai da yawa suka zo wajen jan kunne game da sakin mata ba tare da wata larura ba, ko ita mace ta saki, wato ta nemi miji ya sake ta ba tare da larura ba. Allah ya alkawarin azaba ga matar da ta ce miji ya sake ta ba tare da wata larura ba. Abu Dawud da Tirmizi sun rawaito hadisi daga Sauban, mazalar cewa ayyuma mar'atin sa'alat zawjaha talaqaha min ghairi ma ba'sin, duk matar da ta tambayi mijinta saki ba tare da wani, wato ba tare da wani dalili ba, ay min ghairi uzrin shar'i aw sababin qawi, ba tare da wani uzuri na shari'a ba ko wani sababi mai ƙarfi, fa haramun alaiha ra'ihatul janna, to kanshin aljanna ma gare ta haramun ne. Ga wani hadisi wanda yana da rauni da yake cewa saki wanda yake abghadul halal ila Allah at-talaq, Wato abin, wato halal wanda Allah ya fiki shine saki. Hadisin yana da rauni, Abu Dawud da Ibn Majah suka rawaito shi daga Abdullahi dan Umar, amma hadisin yana da rauni. Amma abin da yake nuna hakan, saboda shedan yana son saki. Ya tabbata cewa shedan ba abin da yake so cikin abubuwa na zunubi kamar ayi saki. To abin da kaga shedan yana so ko ka san ba abin kirki ba ne ba. Dan haka ashe saki ba abu ba ne mai kyau sai in ya zama larura. To da wannan za mu fahimci hikimar shari'a, da wannan za mu fahimci cewa shari'ar musulunci lallai ta zo da hukunce-hukunce wanda suke cike da tsari, cike da adalci, domin a kiyaye rayuwar aure kada ta lalace, kada ta tarwatse. Da nan za mu fahimci kuma hikimar da shari'a ta sa, da shari'a, wato da ya sa shari'a ta yadda a yi saki. Ba za a yi saki ba sai dai idan sakin shi ne ya fi zama maslaha, to a lokacin ne aka yadda a yi saki. Amma shari'a ta fi so a ci gaba da rayuwar aure, ko kaka rayuwar za ta kasance, matuƙar za a ci gaba da haƙuri da juna, ba za a tozarta wani abu na haƙƙin shari'a ba, to a ci gaba da rayuwar auren ya fi wato ainihin a yi saki. Wa'annan ayoyin da yawa da muka karanta har guda biyar, wato mun fahimci abubuwa da yawa na wato nuna cewa ba a son sakin, ba a son sakin. Don haka in dai ba ya zama larura ba, to kar a yi shi. A taƙaice Allah ta'ala yake cewa wa iza talaqtum an-nisaa, kuma idan kuka saki mata, fa balagna ajalahunna, suka kai ajalinsu, ajalin iddarsu, fala ta'diluhunna an yankihna azwajahunna, to kar ku hana su su aure mazajensu. Iza taradaw bainahum bil ma'ruf, idan sun yarjejeniya, sun yarda a tsakaninsu miji da matan, bil ma'ruf, bisa ga abin da ya dace da shari'a. Zalika yu'adhu bihi, wannan shine abin da ake yin wa'azi da shi, man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir, ga wanda ya kasance daga cikin ku yana yin imani da Allah da kuma ranar lahira. Zalikum azka lakum wa athhar, wannan shine abin da yafi tsarkakuwa a gare ku, yafi kuma tsarkake ku daga zunubanku. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Allah shine ya sani, ku ba ku sani ba. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.